Ɓangare na uku su ne masu kuɗi. Masu kuɗi sun yi sakaci matuƙa ta hanyar wato ba su gina arewacin Najeriya ba, ta hanyar gina kamfanoni, masana'antu, samar da bankuna ta hanyar da ya kamata domin yin wato abubuwan kuɗi, shiga da fice na kuɗi da za su yawaita hanyar kasuwanci, sana'o'i, shi zai sa bankuna su bunƙasu a ƙananan hukumomi da kuma ƙauyuka. Sannan kuma suna nuna rashin tausayin talaka. Duk lokacin ɗan wani abu ya taso, to su ne mutane na farko za su fara tsananta wannan abun, su ɓoye shi ya yi tsanani domin al'umma su shiga cikin matsala. Ɓangare na huɗu su ne dattawan Arewa. Muna da ƙungiyoyin dattawan Arewa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Su ma matsalar su ta farko shine shekara da shekaru, shekaru aru-aru ba su bayar da gudunmawa wurin gina Arewa ba. Ba su ba da wata gudunmawa ta a zo a gani ta yadda za a gina garuruwan Arewa da ita Arewa ta bunƙasa ta ci gaba ba. Sannan kuma babban matsalar su ta biyu shine ba sa da haɗin kai, a rabe suke. Abu na uku kuma yana da kyau su ƙara jin tsoron Allah, sanya kishin al'umma su da ƙasar nan a gabansu, ba waɗansu manufofi na daban ba. Ɓangare na biyar su ne gwamnoni. Sanin kowane ɗan Najeriya ne cewa yanzu kusan gwamnoni ma suke juya Najeriya baki ɗaya. Saboda haka gwamnoni sun yi sakaci ta hanyar rashin kishin Arewa da suke yi da ma jihohinsu. Abubuwan da ke nuna ba su kishin Arewa jihohinsu shine na farko, ba su yi wani takamaiman tsari ba na yadda za a yi jihohinsu samu sauƙi wurin canjin kuɗi da za a yi. Sun zuba ido, ba abin da ya dame su sai siyasar su da sauran al'amuransu. Abu na biyu shine ba su ɗauki wani mataki na nuna ma shugaban ƙasa cewa ba su gamsu da wannan tsarin ba. Mun sani muna iya ba da misali fiye da ɗaya akan abubuwan da yake haƙƙin ma shugaban ƙasa ne ya yi, amma saboda suna da interest, suna da buƙatar su, za su haɗa kai su yi tsaye, ba gwamnan PDP ba na APC, su yi tsaye cewa lallai ba su yarda shugaban ƙasa ya wannan abun ba. Amma sai abin da yake in an yi shi ƙasa za ta ci gaba, rashin yin shi kuma zai ka taɓarɓarewa ƙasa da matsaloli. Amma sun kasa haɗuwa su ɗauki mataki suna shugaban ƙasa cewa ba su gamsu ba. Suka lalle talakawan jihohinsu da na Najeriya suna da haƙƙi a kansu na wato su tabbatar da cewa sun yi mitin na gaggawa, sun gaya ma shugaban ƙasa cewa ba su yarda da wannan canjin yanzu ba, a ɗaga aƙalla zuwa wata 3. Haka.